Bidiyon namu na yau zai bayani akan matsalar da mutane suke fama da shi, misali na "you are not eligible". Mutum sai ya gama sa deposit address ɗin shi na komi da komi a Cat Mining, sai ya zo ya ga kuma ya sa mashi wai "you are not eligible". So wannan matsalar, insha Allah in ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe without any skipping, insha Allah za ka yi wannan abun successful kuma za ka zama eligible. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau, kamar da na faɗa a baya, zan yi bayani akan matsalar da ake fama da shi na wannan "you are not eligible" ɗin. Mutane suna ta magana akan cewa yaya za a yi su zama eligible, yaya za a yi su zama eligible. So ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Ɗaya daga cikin ‘yan uwa ne ya wannan bidiyon, wato AA Muhammad. Ina fatan kowa da ya subscribing to wannan channel ɗin namu na Musitech, ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi sharing. Mu shiga cikin wannan bidiyon, insha Allah AA Muhammad zai muku bayani full akan shi wannan matsala. Idan mutum ya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, insha Allah ya gama da wannan matsala.
So assalamu alaikum guys, barkamu da so insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku hanyar da zaka zama eligible a Catizen, ko da a ce baka yi transaction ba, ko da a ce baka yi nomi score ba. So da farko dai, ba tare da bata lokaci ba, zaka shiga cikin Tonkeeper naka, ka je ka buɗe sabon account kamar yadda muke gani. So wanda ba su iya buɗe account akan Tonkeeper sama da guda ɗaya ba, abun is very easy, ba wani wahala. Zaka yi clicking nan wajen ne kamar yadda muke gani. After ka yi clicking, zaka danna add account, sai ka buɗe sabon wallet. Kamar yadda kuke gani, nan wallet ne guda huɗu kamar yadda muke gani. So after ka buɗe sabon wallet, abin da zaka fara yi na gaba shine zaka je ka adana passphrase naka. So yanda zaka yi ka adana passphrase naka na sabon wallet naka shine zaka taba wajen da aka rubuta setting kamar yadda muke gani. After ka taba, zaka danna wajen backup ɗin nan kamar yadda muke gani. So anan wajen show recover passphrase, anan zaka je ka ga passphrase naka, wanda after ka gansu zaka yi copy nasu, da su za mu yi amfani. So kamar yadda muke gani, za mu dawo baya. So wannan a sa misali shine sabon wallet da za mu yi amfani da shi wajen yin update ɗinsa na Catizen. So abu na farko da zaka fara anan shine zaka yi clicking a wajen nan mai kama da setting ɗin nan. So zaka yi scrolling ka zo can ƙasa kamar yadda muke gani. Nan wajen da aka rubuta Tonkeeper, za ku ga to kan tambarin Tonkeeper nan zaka yi clicking kamar so biyar da sauri, kamar so biyar haka da sauri. So after ka yi clicking, zai buɗe ma wannan page kamar yadda muke gani. So option ɗin farko gashi nan an sa dev mode. Wannan option ɗin za ku gan shi a kunne. So naka aka sha za ka gan shi, to ka tabbatar da ka kunna shi. After ka kunna, sai ka dawo baya. Sai mu zo mu taɓa nan wajen da aka rubuta wallet kamar yadda muke gani. After mun danna, sai mu danna wajen da aka sa add wallet. So after ka danna add wallet, sai ka scrolling option ɗin ƙarshe da aka rubuta testnet account, sai ka clicking akan sa. So after kai clicking akan sa, dama na gaya muku kowa ya je ya kwafi wannan passphrase nasa. So sai kai posting na wannan passphrase ɗin kamar yadda muke gani. So ni already na kwafa na wannan sabon account da na buɗe shi, already za ka yi posting. Ban ce kai amfani da main wallet ɗinka da kake aiki da ita ba. So after kai posting, sai ka danna continue kamar yadda muke gani. Masha Allah, ga account nan ya buɗe, za ku ga ya sa wallet 5. So sai mu danna save kamar yadda muke gani. So anan gefe za ku gani wallet 5 testnet. So abinda zaka fara yi anan shine, kun ga account din namu zero, babu komai a ciki. So abin na gaba da zaka yi anan shine, bari mu je mu nemo Telegram. Zaka shiga cikin Telegram account naka. Sorry, na shiga trading. So bari mu gani. So zaka shiga Telegram account naka, bari mu ga wani account zamu yi aiki. So bari in yi amfani da wannan account din kamar yadda muke gani. So kawai zaka zo nan wajen searching kamar yadda muke gani, sai mu danna test giver, test giver. So zaka yi searching na wannan test giver din, so zai buɗe mana bot. So after ka yi searching na test giver, zai baka option. Wannan option din na farko, ton bot ne, zaka yi clicking akan sa. So after ya buɗe, abinda zaka yi na gaba nan shine zamu jira ya buɗe. Network din namu ne kwata kwata sai a hankali. So zamu danna wajen da aka sa start kamar yadda muke gani. After ka danna start, aka danna wajen da aka rubuta get ton ɗin nan, get 5 ton instant, sorry, in testnet. So after ka danna, zamu kwafi wannan captcha din. Na san kowa ya aiki da captcha. So wannan rubutun na cikin green ɗin nan shine wanda zaka kwafa. Kun gani, 7E89, aka ce 7E89 C capital letter, sai wannan like kamar O ce ko O ce, na ji 0 ce. So za ka tura musu, za su yi verify ne. So masha Allah, after sun yi verify, za su yi kasa wallet address. So zaka da cikin wannan testnet account ɗin, ka je ka wallet address na Toncoin naka. So kamar yadda muke gani, na ɗauko wallet address ɗin mu. So sai mu posting a nan wajen, sai mu tura musu. So after mun tura, dan ba bot ɗin minti 2, zai saka mana 5 ton. So bari mu je mu duba ko Toncoin namu ya sauka. So bari mu minimize, sai mu koma wallet namu kamar yadda muke gani. So kamar yadda muke gani, gashi nan za ku ga mun yi receiving ƙarfe 16:33. So anan kuma mun tura ƙarfe 6:31. Kun ga dai bai wuce minti 1 ba kenan. So za ku ga 5 ton ya sauka. So wasu za su yi tunanin wannan real kuɗi ne. No, ba real kuɗi bane ba. Wannan na testing ne kamar yadda muke gani a nan wajen. Saboda haka baka da daman da zaka iya cire su. Sai dai mu aiki irin wayannan aikin na cat ɗin nan da shi. Kuma aikin cat ne kada ake yi da shi. So after ka gama create na wallet naka, ka yi depositing na 5 ton, abu na gaba da zaka yi a nan wajen shine za mu koma baya. So bari mu ga da wani account za mu yi amfani. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun buɗe card. So kai na san already da account naka zaka yi. So abinda zaka fara yin la'akari da shi anan shine, after ka shiga card naka, abu na farko da zaka fara, zaka wallet ɗinka ta connecting. Anan ƙasa zaka gani wallet, kaga ya sa disconnect wallet. So that mean an yi connecting wallet. Babu ruwan suna ma connecting da wancan tsohon wallet ɗin ne, ko da sai sabon account ka buɗe. So ka tabbatar nan wajen kai disconnect nasa. Kun ga bakin nan ya tafi. So shine kai disconnect kenan. So abu na gaba da zaka yi anan wajen shine Tonkeeper naka da kake aiki da shi, ka tabbatar da yana kan testnet ɗin nan kamar yadda muke gani. So yanzu bari in nuna muku wani abu. So bari mu je wajen da ake connecting na abin nan. So bari ne selecting KuCoin magani. So bari zan ɗauko UID na KuCoin kamar yadda muke gani. Bari ne copy nasa. Ina so in nuna muku wani abu ne. So bari ku gani. First thing, sai in danna send. Za ku sun ce "I'm not eligible." So Bari ku ga, kun gani, "You are not eligible." So yanzu na wannan matsala ita ce zamu magance. Duk wanda ya sai yana fuskantar wannan matsala, bi iznillah yau ta zo ƙarshe. So abinda zamu yi a nan wajen shine just kawai zaka dawo nan wajen, wannan wajen da aka rubuta "Make Ton Great Again". So zaka yi clicking akan sa, sai mu zaɓi Tonkeeper kamar yadda muke gani. So after ka zaɓi Tonkeeper, zaka yi connecting na wallet, zaka sa thumbprint naka, in password ne zaka saka. So after yayi, zaka kuma koma cikin Telegram account naka kamar yadda muke gani, sai mu ƙara danna still kan wannan Ton ɗin kamar yadda muke gani. So kamar yadda muke gani, zamu ƙara confirming na wannan transaction ɗin kamar yadda muke gani. So gashi nan yana loading. So zaka jawo wannan abin kai confirming na wancan transaction ɗin kamar yadda muke gani. So zaka sa thumbprint naka after ya buɗe. So after kai, za koma cikin Telegram naka kamar yadda muke gani. So za ga kan nan wajen zamu yi refreshing yanzu, na nan wajen zamu yi refresh na account ɗin. So after mun yi refresh, za mu sake komawa. So kun ga yana wannan cycle ɗin. So yanzu bari in je in tabbatar muku da cewa yanzu mun zama eligible. So zaka danna wajen airdrop ɗin nan, so mu danna exchanges, you are eligible, congratulations. So wannan shine hanyar da zaka yi. Allah Ubangiji ya ba mu nasara.